Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. To, Niger da Libya da ganin ta cewa gashi nan ana ƙara neman gyara alaƙa. Sannan kuma da matsalan da kullum muke tambayan kanmu, 'yan ta'adda ina suke samun kayan ta'addancin su? To, wani abun mamaki ya hito daga ƙasar Burkina Faso. Mun gani satin da ya wuce yanda Saddam Haftar, ɗan Marshal Haftar, ya zo Niamey ya haɗu da manyan mutane namu, ya zamna da Tumba, ministan tsaron cikin gida, ya zamna da Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, kuma ya zamna da Baba Tchiani. Sannan muka gani jiya jiyan nan General Tumba ya sabka Benghazi, Libya, inda ya halarci wani biki da ake yi na sojawa na Libya cikin wata zagayewar shekaransu. Har cikin tafiya ya tafi tare da ministan petrol namu na Niger, kuma da babban tawaga mai mahimmanci na manyan ma'aikata. Bayani da ya hito, CNSP suka rubuta suka ce General Tumba ya tafi wannan ziyara don ƙara ƙarfin alaƙar tsaro da alaƙoƙi da yawa na kasuwanci da bunƙasa arziki da diplomasiya tsakanin Niger da Libya. To, mukan cewa daman kullum gyara alaƙa da makwabta kullum ita ce alheri, kuma mu Niger mun san ƙasarmu, mun san mahukuntanmu, wanda kullum suna yin abu ne da zuciya guda don gyaran ƙasa, don gyara alaƙa da makwabci. To, da fatan duka makwabtan nan namu da suke zuwa mu ma muke je musu ana neman a gyara alaƙa. Da fatan zuma cikin zuciyansu da gaske ne suke so a zo a yi wannan gyaran, ba wani munafincin siyasa ba ko wani munafincin ta'addanci. Sai da muka gani abun alfahari, abun ci gaba, wanda a ƙasar Niger, ku diba yanzu wannan bidiyon, ƙoƙarin da ake. Idan kuna tuni, tun zuwan General Tchiani, farkon mataki cikin farkon matakai da suka ɗauka shine na cewa mu samu incin kanmu, musamman ma wurin abinci. Lokacin da ƙasar Benin da ƙasashe makwabta suke zuwa suna goranta mana da aka samu da takunkumi, suna cewa wai sun hana shiga abinci ƙasar mu Niger, hukumar mu General Tchiani ya taso ya ce mu 'yan Niger zan mu shuka abincin mu, mu ci da kanmu. Kuma duk wanda yake cikin Niger yau ya tabbata mana da cewa abinci a wurare da yawa yana ingantatta, kuma har kuɗin shi yana ragewa, alhamdulillah. To, cikin program da suke kira Grand Irrigation, babban gandi ko babban ban ruwa da ake yi, inda ake ɗaukan hektar ɗaruruwa ko mu ce ma dubunnai da ake gyara su da a sa su cikin hannun manoma wanda za su kama su yi noma cikin shekara, ba kawai noman damuna ba a ƙasar Nijar. Sannan kuma ruwan sama idan ya riƙa zubowa, ana yin wurare da yawa, maimakon a yarka bin ƙorama yana huce wannan, yanzu ƙasar mu Nijar za a riƙa tara shi dan ya zamanto manoma suna da ruwa isasshe wanda za su riƙa noma a shekara gaba ɗayanta. Mun gani wannan program da ya fara daga Diffa, aka je aka yi shi a Maradi, aka yi shi a Dosso, aka yi shi a Damagaram, Zinder. Mun gani kuma da aka je aka diba inda za a fara shi a Tawa da Agadez. To, yau alhamdulillah gashi nan an fara shi a cikin garin Niamey, an hidda wurare wanda su ma za a fara, tun da abu ne wanda an ce za a yi shi a cikin duka jihohi takwas. Wannan abu ne da zai samo ma 'yan ƙasa ingantaccen abinci, abu ne da zai hana matasanmu huta waje neman abinci, abu ne da zai hana har masu zuciya duka 'yan ƙasarmu masu hita baran nan su yi zuciya su daina, su kama sana'a, su yi aiki a cikin ƙasa. Sannan babban tambaya da muke yi, 'yan ta'addan nan zan mu gansu kullum da moto masu kyau da kayan yaƙi, wani bin hada wasu motoci, sai mu riƙa mamakin wane ne yake ba su wannan kayan. Wani abu da ya fito daga cikin Burkina Faso, ma'aikatan Burkina Faso suka kama kwantenar guda uku idan ba manta ba. Cikin kwantenar kin nan akwai moto guda 900, ku ƙara saura daban, inji moto guda 900, sannan kuma da tricycle guda 160. Suka kama su tun farkon Avril, tun le 7 Avril suka kama su, yau har wata 2 ya kusa cikawa. Burkina Faso hukuma suka yi kirari, suka tambaya, suka ce wanda kayan nan nashi ne, in ɗan kasuwa ne ya zo ya faɗi kayan shi nan don a yi dédouanement, a san ina zai kai shi, a sake su ya tai. Wata 2, kaya wanda in an kuɗin ɗasu kuɗinsu ya tashi miliyan 750, in an ƙara musu kuɗin dédouanement zai kai miliyar guda, miliyan dubu so dubu. Cikin wata 2 babu ɗan kasuwan da ya zo ya ce wa'annan kayan shi ne. Ku diba matsalar da take faru mana a region kinmu na Sahel. Motuna ne ga sunan an zo an kawo su, za a sa su Burkina Faso a je a raba ma 'yan ta'adda. Mashin guda 900. Yanzu wani ɗan kasuwa ne wanda zai yi sakaici ya ce ya manta kaya da valeur kin kusan miliyar 1 na sefa? Wani ɗan kasuwa ne Wanda zai bari da yarda da wani asara. To kun san da cewa tun da dai babu wanda ya hito ya ce ga kayan shi nan, kenan an aiko kayan nan ne daga wata ɓoyayyar jiha tare da maƙiyan ƙasashenmu da aje a kai ma 'yan ta'adda kayan yaƙi. Haka ne da kayan hawa su mashin kin nan, haka ne da kayan yaƙi, sai ku ji an ce sun kai ma wani wuri na police a cikin ƙasashen da ba su son mu, sai ku ji an ce sun kai ma wasu sojawa wuri, wai har sun kwashi kayan sojawa. Duka ƙarya ne, kaya ne ake kwasawa ana sallama ma 'yan ta'adda. Haka man fetur, za ku gani sun ɗauki petrol, motoci sun zo sun cika bidaddina suna su mogal don su je su kai musu. Haka ɓarayin dabbobi da ɓarayin abinci, duka haka nan ne ake tallafa ma 'yan ta'adda. Shi yasa musamman ma ƙasashen nan namu na AES suka tsanaita. In kuma gani har wurare a hana hawan moto, a sa tsanani wurin sayan man fetur, a riƙa dibawa sosai wurin masu zarganiya da dabbobi da zancen ɗaukan abinci. Duka wannan dole sai an yi shi don a kawo tsaro. Yaƙi ake yi mana ta kowace hanya, yaƙi ake yi mana don tafiya nan namu ta ɓace. Mun gani yanzu AES bayan an yi tsaro an gyara diplomasiya, gashi nan ana zancen a yi banki. In AES suka yi banki nasu kuma zai zama to kenan a fara maganan kuɗi. To yan uwa, ba za a bar mu da lahiya ba. Shi yasa kullum muke kiran kanmu, mu wayar da kanmu, mu kama ma wannan hukumar tamu don mu yi abun kirki. Dan idan wayannan sojawan namu suka faɗi a yanzu nan, to wallahi mu da ƙasashen nan namu sai ta Allah. To mu yi addu'a, mu yi addu'a su ci gaba da yanda suke. Duka wani wurin gyara Allah ya sa a kama a gyara dan mu samu incin kanmu na kirki, ya zamanto ƙasashenmu mu ne muke da ƙararin kanmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.